Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi tayin biyan euro miliyan 20 zuwa euro miliyan 22 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United akan cinikin ɗan wasa Gianluca Scamacca, in ji Di Marzio. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na fatan za ta iya kammala cinikin golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Robert Sanchez, in ji jaridar The Athletic FC. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ta aika da tayi guda biyu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan ɗan wasan gabanta Victor Osimhen. A cikin 'yan sa'o'in da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta miƙa da tayin farko na biyan euro miliyan 120, haka zalika tayi na biyu biyan euro miliyan 140 tare da ka'idar biyan kuɗaɗen, in ji jaridar Eleko. An bayyana cewa ɗan wasan gaba Usmanu Dembele tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun cimma yarjejeniya akan sharuɗan sirri tare da bayar da kwantiragin shekaru 5 har zuwa Yunin shekarar 2028. Ana ɗaukar Dembele a matsayin ɗan wasan da ka iya maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe idan ya bar ƙungiyar a wannan bazarar. A nan kuma an kammala ɗan wasa Romeo Lavia zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan kwantiragi har zuwa watan Yunin shekarar 2028. Ta yin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bayar na biyan euro miliyan 52 zai samu karɓuwa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton domin ta amince ta siyar da ɗan wasan tsakiyar nata. A wani labarin ma dai ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya sake gaya wa ɗan wasa Bernardo Silva cewa ya jira, kuma zai yi duk mai yiwuwa domin ganin ya sayi ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji Gerard Romero. An bayyana cewa Xavi Hernandez ya bayyana wa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cewa dole ne su yi duk mai yiwuwa domin saya masa ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa tuni an cimma yarjejeniya ta baki tsakanin ɗan wasan gaba Harry Kane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan kwantiragin shekaru 4. Bayern Munich na da ƙwarin gwiwa cewa za a kammala cinikin nan da kwanaki masu zuwa bayan da ɗan wasa Harry Kane ya bayyana aniyarsa ta san koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tare da ɗan wasa Randal Kolo Muani suna tattaunawa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi ya ɗauki lamarin a hannunsa. PSG ta sake buɗe ƙofa wajen neman siyan ɗan wasa Randal Kolo Muani. PSG na son haɗa Kolo Muani tare da Usmanu Dembele a kakar wasa ta bana, in ji Tanziliko. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Trevoh Chalobah a shirye yake ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan da ƙungiyar ta amince da cinikin euro miliyan 38.6 a kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, wato Axel Disasi. Chelsea ta sanya wa ɗan wasa Chalobah farashin biyan euro miliyan 45 domin ta amince ta siyar da shi, in ji Nizar Kinsella. A wani ƙarin bayani kuma akan makomar ɗan wasa Dusan Vlahovic, an bayyana cewa har yanzu Chelsea bata yanke shawara akan yarjejeniyar cinikin ba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus take dagewa akan tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasa Romelu Lukaku. Yarjejeniyar za ta haɗa da biyan kuɗi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tare da ɗaukar ɗan wasa Lukaku. Amma Chelsea ta ƙi amincewa da hakan akan musayar Vlahovic a watan Yuli. Amma an sake basu wannan tayin a yanzu. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasir Al-Khelaifi bai ba da dama ba tukunna domin komawar ɗan wasa Marco Verratti zuwa ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa babu niyyar karɓar tayin kuɗin farko na biyan euro miliyan 30 saboda PSG tana son adadin kuɗi fiye da wannan. Verratti ya riga ya amince da yarjejeniyar shekaru 3 a kan kwantiragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. A nan kuma tattaunawa tana ci gaba da gudanuwa domin sabunta kwantiragin ɗan wasa Levi Colwill. Chelsea sun inganta tayinsu kuma suna son tabbatar da hakan. Za a ci gaba da tattaunawa. Chelsea ta amince da komai akan sabunta kwantiragin ɗan wasan. An bayyana cewa koyaushe Chelsea suna kwatanta ɗan wasa Levi Colwill A matsayin ɗan wasan da ba na siyarwa ba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid akan ɗaukar ɗan wasan gaban ta Joao Felix tare da shirin tafiyar Dembele. Barcelona na sha'awar sake farfado da sha'awarta akan ɗan wasan mai shekaru 23 bayan da Usmanu Dembele ya bayyana aniyarsa ta san koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Yarjejeniyar ta dogara ne da tsarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, saboda ƙungiyar tana son aƙalla a biya ta albashin ɗan wasan 100% da kuma kuɗin aransa. Za a ci gaba da tattaunawa nan ba da jimawa ba. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na da ƙwarin gwiwa cewa za ta iya lashe tseren neman siyan ɗan wasan tsakiya Michael Olise daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, kamar yadda jaridar Nanti Min ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi watsi da batun siyar da ɗan wasan bayanta na tsakiya Marquinhos sakamakon zawarcin da ƙungiyoyi da dama suke yi, wanda suka haɗa da ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia, in ji jaridar RMC Sport.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Babu kamarta a sauƙin farashi, babu kamarta a ƙarfin network, babu kamarta gun faranta ran mai hawa intanet. An ba da tabbacin African Dream Data ita ce datar da mai saye idan ya siya zai manta da saurin ƙarewar datarsa. Masu iya magana na cewa shi fa sauƙi sauƙi ne, domin African Dream Data ita ce data mafi sauƙin farashi a wannan lokacin. Domin hakan yasa nake kira a gare ku, maza ku garzaya Play Store ku sauke application mai suna African Dream. Za ku ce na faɗa muku. Bugu da ƙari, a cikin application ɗin African Dream muna sayar da data ga ɗaiɗaikun mutane, kuma muna ba da sarin data ga dubunnan mutane. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da jarabobinku, kuma mukan siyan katin kiran waya mu ba ku kuɗaɗenku ba tare da ɓata lokaci ba. African Dream mu ne lamba ɗaya da muke samar muku da nagartacciyar datar kamfanonin MTN, Itel, na Mobile da Glo mafi sauƙin farashi. Haka zalika ga masu amfani da data a kwamfutocinsu, suna yawan ƙorafin yanzu fa na siyi data har ta ƙare. Muna masu sanar muku da ƙalubalenku da takaicinku ya zo ƙarshe, domin gari ya waye, duhu ya feci. Yanzu in dai maganar data ake, to African Dream mu ne lamba ɗaya. Ga masu buƙatar lambar wayar mu domin tuntuɓar mu, za ku iya kiran mu a lambar waya kamar haka: 08083957971. African Dream, mun zabge farashi domin muna buƙatar ku yi mana cincirindo.